Turkash, ina masoya bibiyar wato fina-finan kamfanin Afnur Entertainment. So a daidai wannan lokaci ma fa an ƙara zo muku da wani sabon wato shiri mai taken suna Badiya, wanda mun tabbatar da cewa wannan ƙayataccen shiri fa zai fi wato shirye-shiryen da ake kawo a baya kyau. Fara ganin cewa mun fahimci cewa akwai wato soyayya sosai da sosai a cikin shirin Badiya. Akwai abubuwa wato na darasi, ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma an zaƙulo muku wato manya-manyan jarumai ne aka zuba muku su wato a cikin wannan ƙayataccen shiri. Haka zalika akwai wato wani tsohon jarumi da shi ma an sa shi a cikin wannan ƙayataccen shiri, wanda shi ne fa Malam na Congo. Kuma lallai babu shakka mutane da dama sun jima ba su gan shi a cikin fina-finai ba. So saboda haka dai a daidai wannan lokaci wato kamfanin Afnur Entertainment sun ƙara shiryawa tsaf da zo muku da wani sabon series ɗin, sannan kuma wato suka dawo muku da wannan tsohon jarumi. Sannan kuma wannan series ɗin fa ba series ba ne mai dogon zango, a taƙaice dai za mu iya cewa mini series ne, ƙaramin series mai ƙarewa kenan. So lallai babu shakka irin wayannan fina-finai sun fi ma'ana, duba da ganin cewa duk yadda wato ka kalle su, daga ƙarshe dolin doliya wato za a yi the end. So amma kuma wasu fina-finan irin masu wato dogon zango, sai dai ku ga cewa an fara sannan kuma ba su da ƙarshe. Kuma lallai babu shakka duk lokacin da za a kawo ƙarshen su, za ku ga cewa ƙarshen baya kyau. Wannan shine nan matsalar wato fina-finai masu dogon zango. So kafin dai wato mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, muna masu roƙon ku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matuƙar taimaka mana, sannan kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan wato tasha tamu mai albarka. Haka zalika me za ku iya cewa wato game da wannan jarumi da aka sa a cikin wato shirin Badiya, wato Malam na Congo? Haka zalika dai jaruman cikin wannan ƙayataccen shiri, na ɗaya za mu iya cewa akwai Adam A. Zango, wanda kusan ya kasance ma shine wato jarumin a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma wato sai kuma jarumai mata, akwai fa Maryam Yahaya, wanda Maryam Yahaya mun jima wato ba mu ganta a cikin fina-finai ba face wato Zafin Nema. Lallai babu shakka ita ma ta ɗan jima ba mu ganta a cikin fina-finai ba. So saboda haka kamfanin wato Afnur Entertainment sun ƙara dawo mana wato da Maryam Yahaya a daidai wannan lokaci. Sannan kuma jaruma ta gaba ita ce Fati Washa. Fati Washa mun saba ganin ta a fina-finai da dama kuma a series da dama a daidai wannan lokaci. In ba ku manta ba wato shirin su Presdo da aka tafi a hutu, lalle babu shakka akwai Sumayya a cikin wannan ƙayataccen shiri, kuma Fati wato Washa ita ce ta fito a matsayin Sumayya a cikin wannan ƙayataccen shiri na Labarina. So saboda haka me fatan ku game da wannan shiri? Sannan kuma na tabbatar da cewa shin wato daraktan nan ya burge ku da aka sa muku irin wayannan jarumai a cikin shirin, ko kuma yaya? Za mu so ku rubuta mana wato a comment section. Sai dai kuma a cikin nasu wato Fati Washa da kuma Maryam Yahaya, lalle babu shakka ɗaya daga cikinsu ita ce Badiya. Duk da dai wato ba a bambance mana ba, su kuma gaba ɗayansu wato sun fito ne a matsayin matan Prince Adam A. Zango a cikin wannan ƙayataccen shiri. So lalle akwai cakwakiya, kuma za mu so ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin insha Allahu ana daf da fara haska wannan ƙayataccen shiri za mu sanar da ku, duba da ganin cewa sabon shiri ne kuma har ka yanzu fa a fara wato a haska shirin ba. Sannan kuma fa za mu sanar da ku wato ranar da za a fara haska wannan ƙayataccen shiri idan har kun biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan shiri dai wato mai taken suna Habadiya za a fara haska shi ne nan da ba da jimawa ba. A taƙaice dai za a fara haska shi ne wato a nan da kusan kwanakai 30. Wato za a fara haska wannan ƙayataccen shiri. A taƙaice dai wato sai an shiga sabuwar wata za a fara haska wato shirin, watan Julai kenan. Kuma lalle babu shakka muna sa ran daga wato 8 ga wata zuwa 15 ga wata za a fara haska shirin Fatiya. So me fatan ku game da shirin? Kuma dai me fatan ku? Za mu so ku rubuta mana wato a comment section, domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa za ku bibiyi wato wannan shiri sosai da sosai. Domin fa idan har baka kalli trailer wannan shiri ba, ya kamata ka je ka kalla domin ka tabbatar da yanayin wato kyau da shirin Badiya zai yi da kuma wato yanayin ƙoƙari da wato kamfanin Afnur Entertainment suka yi domin kawo wannan ƙayataccen shiri. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba Da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Muna matuƙar godiya, mun gode, mun gode. Sai mun ƙara wato jami'ar ku a cikin wani sabon bidiyo suna cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba gwangwaje ku da shirye-shirye kala daban-daban.